Girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama jarimi ne, sadaukin sadaukai, yadda ka san kurman dutse. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo fagen daga, to baya girgiza, baya razana, baya raurawa, baya tsoron barazana ko zara ido, baya tsoron ihun maki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya tsoron narko, baya tsoron kaifin takobi. Yana jan bataliyar sojoji shi da kansa, yana kutsawa cikin ƙuran mutuwa da ruhinsa mai girma. Kai madalla da shugaba irin wannan, madalla da jagoran da babu sadauki irinsa, babu mai gaskiya irinsa, babu kuma mai tausayi irinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ash-shuja'ul faridu was-sindidul wahidu allazi kamulat fihi sifatu shaja'ati wa tammat fihi sajayal iqdam wa quwwatul ba'th. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine sadauki ƙwaya ɗaya tun daga farkon duniya har alkiyama ta tashi, babu tamkashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaba ƙwaya ɗaya tilo wanda sifofin jarumtaka da sadaukanta suka samu kamala a cikin zatinsa. Ɗabi'u kyawawa na shugabanci da jagoranci da tsananin ƙarfi a fagen daga da rashin fargaba da tsoro suka cika cif-cif a cikin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a fagen daga shi kake gani gaba-gaba, baya tura jama'a sai baya, shine a gaba-gaba, sahabbai kuma suna biye da shi. Manzo Allah bai taba jin tsoron mutuwa ba. Idan kaga sahabbansa ma zaka ɗauka mutuwa ce rayuwarsu. Tarahum ka annal mauta fihim hayatuhum wa aqdumuhum khairul wara bi tabassumi idza ma wadisun qad hami laysa qa'iman maqamaka shafrun fil juyushil aramrami. Idan kaga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ce mutuwa a cikin su ita ce rayuwa, amma abin sha'awa, abin burgewa, manzon Allah shine a gaba gaba, yana gaba amma yana murmushi a fagen daga. Kuma idan tanderun yaƙi ta ɗau zafi, to ba ka iya samun wani mahaluki a tsaye a inda annabi yake sallallahu alaihi wasallama. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake iya tsayuwa in an shiga fagen daga, to babu wani jarumi mai iya tsayuwa. Dan lokacin da ƙura ta murtike, ƙaran takobi ya cika kunnuwa, jini yana kwarara a ƙasa, a lokacin annabi ke kutsawa cikin wannan ƙura. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa mu duniya take kira jarumai, amma idan yaƙi yayi yaƙi, tanderin yaƙi ta ɗau zafi, bala'i yayi bala'i, masifa ta tashi sama, ya ce to da annabi muke yin garkuwa, shi muke sawa a gaba. Idan ƙura ta murtuke, jarumi bai ganin gabansa, to annabi shine garkuwanmu. Shi ko kutsawa yake a hankalinsa kwance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa guduwa ba ko so ɗaya a fagen daga, bai taɓa juya baya ba ko da taku ɗaya a fagen daga. Hakika mutane sun gudu ranar yaƙin Hunainu, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan tsaye ƙyam da sahabbansa mutum shida, domin Allah tabaraka ta'ala ya saukar masa da faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka wa harrijil mu'minina. Faqatil fi sabilillahi, kai yaƙi cikin ɗaukaka addinin Allah, la tukallafu, kar ka dora wa kowa, illa nafsaka, sai kai kanka, wa harrijil mu'minina, amma ka kwadaitar da mu'minai, wato irin falalar da za su samu na shahada. Kirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama garkuwa, a harbo kibiya ya tare da ƙirji, a kawo sara ya tare da ƙirji, a yau jifa ya tare da ƙirji, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma abun mamaki, ana yaƙi yana murmushi, hankalinsa kwance, zuciyarsa a natse. Ana yaƙin Hunainu, sahabbansa sun ja da baya, manzo Allah yana kutsa yana a nan nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib, ana nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib, ana nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib. Ni annabi ne babu ƙarya, ni ne dan Abdul Muttalib. Shine shehu yake cewa wa yawma hunainin farraqa al-jaysha wahdahu, ana annabi qala al-mustafa wa huwa mughdibu, sallallahu alaihi wasallama. Tafin hannunsa girgije ne na alkhairi, yatsunsa kuwa ruwan saman baiwa ne. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ruwan sama saurin saukar da alkhairi da gaggawa. Manzo Allah bai san abin da ake cewa babu ba sai dai a cikin tahiya. Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu kana la'uhu na'amu. Manzo Allah bai taba cewa babu ba sai dai a cikin tahiya. In ba dan tahiya ba, to da babunsa da akwai ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai yin kyautar yanke talauci. Bai taɓa yin kyauta yayi gori ba, bai taɓa yin kyauta yayi nadama ba, bai taɓa yin kyauta ransa ya ɓaci ba. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka shigo wurinsa kai maula ya baka kyauta, idan wani ya faɗo ɗakin ya ganku za a ɗauka kai ka bashi, saboda za a ga ya fi ka farin ciki da murna da sakin fuska da walwala da jin daɗi. Sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin kyautar manya-manyan raƙuma jajaye a tsakanin manyan duwatsu guda biyu, ya ba mutum guda. Ya taɓa ba sarkin Maka raƙumi 100, ya ba Safwan raƙumi 100, ya ƙara mai 100, ya ƙara mai 100. Fada Aba Sufyana mi'ata naqatin wa Safwan hatta sara mimman taqarrabu, wa Malik wal Abbas aqra'u minhum, wa Alqamatu Nilu ada'an faqurribu, fa kullun lahu mal ibn harbin wa innama yugayyiruni man hazzuhu zal muhabbabu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin kyauta, wata rana ya sa babbar riga mai tsada ƙwarai da gaske, ya fito wani balaraban ƙauye ya ganshi, sai ya ce masa, ya Rasulullahi, rigan nan ta burge ni. Sai manzo Allah ya ce, kana so ne? Ya ce ƙwarai. Sai ya koma gida ya tube, ya kawo ya dukunkuna rigar, ya ninke ta, ya ba wannan balaraban ƙauye, ya sa a yi masa wata, ba ƙare ɗinkinta ba, manzo Allah ya koma ga Allah. Bai taɓa juyar da mai roƙo ba, bai taɓa juyar da mai roƙo ba. Manzo Allah ya yalwaci mutane da kyautarsa, abincinsa a wadaci, tafin hannunsa a buɗe, ƙirjinsa a yalwace, ɗabi'unsa a sauƙaƙe, fuskarsa kuma a sake. Walillahi darrul qa'il tarahu idza ma ji'tahu mutahallilan ka'annaka tudihi allazi anta sa'ilu. Saboda haka 'yan uwa musulmi masu sauraron mu, a don Allah don Annabi in tambaye ku, yanzu wanda yake da irin wannan ɗabi'u kyawawa da irin waɗannan halaye na ƙwarai, wanda har Allah tabaraka ta'ala sai da ya jinjina musu, ko da bai ba mu komai ba, bai cancanci mu yanka dabba dan shi ba, bai cancanci mu dafa abinci dan shi ba, bai cancanci mu tara masoya da dangi da ƴan uwa mu farin cikin zagayowar watan haihuwarsa ba. Wato al'amarin a bayyane yake ƴan uwa, Allah ya ƙara mana soyayyarsa. Muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala wanda ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya cika zuciyarmu da san Allah. Sannan muna godiya ga malamanmu da shehannanmu da shugabanninmu waɗanda suka cika zuciyoyinmu da san Allah da san Annabi, musamman ma shugabanmu jagoranmu shehin musulunci arzikin talikai Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Niyas, Allah ya ƙara mar yadda, wanda yake ambatan watan Rabi'ul Awwal watansa ne ma shi, saboda tsananin soyayya, yana cewa hani'an li Ibrahima la hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا. هنيئا لإبراهيم لها هلاله هلال بدا للناظرين جماله. هنيئا لإبراهيم لها هلاله هلال بدا للناظرين جماله. هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله. لأبدى لأرض هل أبدل مرسل بأبدل يوم فاستفانا كماله. قد اختير من كل الأوالم أصله كما اختير واختيرت لذاك فئاله. محمد مختار وآدم دينة محمد يوم البعث راقى خصاله. محمد نور الخلق وهو محمد.
عظيم عظيم الخلق تم جلاله، عليه صلاة الله ثم سلامه، يزول عذاب آن منك زواله، عليه صلاة الله ثم سلامه، يتم لبرهام الحقير وصاله، عليه صلاة الله ثم سلامه، يزيد عدو الدين منك قتاله، عليه صلاة الله ثم سلامه، يكون عدوي شد منك وباله، عليه صلاة الله ثم سلامه، متى لاها من فوق السماء.